Wannan yanayin da ake ciki, babu shakka zai ƙara jefa 'ya'yan talakawa a cikin wahala da cikin damuwa, da yanayin tsaro ma zai iya shafi harkar tsaro, saboda duk aka ce matasa ba sa iya zuwa makaranta, ba sa samun ilimi, to abin da zai biyo baya shine fitintunu iri-iri, zaman banza wanda yake haifar da rashin aikin yi, wanda hakan shi ma yake haifar da wata damuwar ga al'umma. Kowa ya san halin da ake ciki, al'amura sun yi zafi, ga shi dama yaya lafiyar kura in ji masu magana, bare kuma ka ce ta yi hauka. Babu shakka akwai buƙatar gwamnati da sake duba wannan al'amari, zara hannunta daga ilimi, wanda shine abin da ake so a yi cikin hikima, ba zai haifar da ɗa mai ido a wannan lokacin da muke ciki ba.
Shin wannan bashi da gwamnati take cewa za ta baiwa ɗaliban, shin kuna ganin cewa zai magance wannan matsala?
To ai ni a fahimta ta, wannan subsidy da aka cire, kuɗin da aka samu da kuma za a ci gaba da samu, kamata ya amfani da shi wajen inganta ilimin, a kuma tausaya al'umma ma, a fada da abubuwan da abin zai zo da sauƙi. A fahimta ta, kamata ma a wannan gabar a ce ma rage wa ɗaliban za a yi kuɗin makaranta, ko ma a biya musu ma kyauta. Bayan da za a yi uba ya ce zai ba ɗansa rance. Idan har uba ya ba ɗansa rance, to ɗan ya tashi ba zai kalli abin da aka yi masa da kyakkyawar fahimta ba. Kowa ya san janye subsidy ya haifar da kuɗi masu yawa a gwamnatin tarayya, wanda kuma zai sako har gwamnatin jihohi, zai sako har ƙananan hukumomi. To wajibi ne, tun da an karɓi kuɗi ta hannun janye subsidy a hannun al'umma ta hanyar siyan farashin mai da kuɗi da tsada, a ba 'ya'yan talaka ilimi kyauta. Amma wannan abin da aka yi, kusan ana so ne a ce an shigo da wani tsari wanda za a ce an baka da hannun dama, an kuma karɓe da hannun hagu.
Wasu na da ra'ayin cewa akwai buƙatar su kansu a manyan makarantun nan irin naku na kwalejojin horar da malamai da ita kanta ta fasaha da ma jami'o'i da su samar da sabbin hanyoyi na yadda za su samu kuɗin shiga domin a rage dogaro daga kan kuɗin makaranta da ɗalibai ke biya.
Muna sanar cewa wasu makarantun, babu shakka, inda shugabannin suke da hangen nesa, tun kafin a zo wannan gabar sun riga sun fara tunani kuma sun fara ɗaukan matakai, kuma abu ne mai kyau. Hatta karatun ma yanayin sa ai akwai buƙatar sa ma a canza alƙibla daga tunanin a koya wa ɗalibai theory, a fara tunanin yadda za a koya musu sana'o'i da abubuwa da za su dogara da kansu, saboda kowa ya sani a rayuwar yau gama digiri ba tabbas ne na samun aiki ba, ko gama diploma ko gama NCE. Za ka gama karatu, in mun tsaya mun duba za mu gani, mu sauko ƙasa ma tun da kan matakin sakandare, nawa ne suke iya shiga sakandare karama, nawa ne suke iya shiga sakandare babba, senior kenan, nawa ne suke fitowa in sun yi WAEC ko sun yi NECO, nawa ne suke ci, nawa ne suke shiga jami'a ko polytechnic ko College of education, nawa ne ba sa iya samun shiga, ina ragowa suke ba, me suke yi, a wani hali suke ciki. Wannan abu ne da ya kamata duk al'umma ta duba, musamman gwamnati wadda take da haƙƙin ɗawainiyar al'umma gaba ɗaya.